Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo namu na yau. Bidiyon mu na yau bidiyo ce da za ta nuna maka wani application mai tonon asiri. Idan muka ci application mai tonon asiri, wata application ne da za ka ringa kaman ka bibiyi wayar yarka ko na ɗanka ko kuma wayar matanka da sauran wayansu wayanda kake damuwa ka san wani irin hali suke ciki a koda yaushe. So wannan application yana da matuƙar amfani sosai. Sannan kuma ina maka gargaɗi, wannan abin da muke koyarwa muna koyarwa ne saboda ilimi, kada ka yi aiki da shi domin ka cutar da wani ko kuma ka san wani abu da bai kamata ka sani akan wani ba. So mun nuna maka ne saboda ka yi aiki da shi na wani da ka ke kula da shi ko wani abu makamancin haka. So amma ga mu je cikin bidiyon namu, da Allah ina roƙonka idan baka mana subscribe ba, a kasan wannan bidiyo zaka ga wata rubutu mai alamar ja, sai ka danna mana akan ta, sannan ka yi liking na bidiyon idan har bidiyon ta burge ka, ka kuma yi sharing na bidiyon da yan uwa da abokan arziki. Ba tare da bata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu.
So wannan na fara a nan shine application da za mu yi aiki da shi, aka ce Yanwa Online Last Seen. So shi application da zai ringa nuna maka last seen na mutane, ma'ana a social media. Kana da yaro ne watakila kana so ka ringa gani a ƙarfe nawa yake hawan WhatsApp nashi, ƙarfe nawa yake sauka da kuma awa nawa yake da sauransu. So abin da za ka yi ka aiki da wannan application ɗin, daga nan yanzu idan ka zo sai ka danna kan na fari. Ni a tawa na riga da na installing nata, in baka yi ba sai ka danna kan install wanda za ka ganta da alamar green kamar gurin open nan haka. So yanzu ni na gama, za ka ga gurin open ne kawai, sai ka danna kan open ɗin. So application ɗin yana loading. Sai yanzu suka ce a nan suna neman permission, ma'ana suna nema su samu gudanarwa su yi wayansu abubuwa kan wayarka, sai ka danna kan allow. Sai yanzu daga ka danna kan allow zai sake tambayan ka ka ba da allow kamar haka. Gashi nan yana loading da sauransu. Yanzu gashi app ɗin tana loading tana shiga. Sai yanzu a nan muna so mu kara chat namu, gashi ma ana nuna maka yadda ma zaka shiga abun in ma baka iya ba. So a nan yanzu sai mu danna OK, za mu danna akan add button nan. Sai yanzu a nan idan ka duba akwai chat har guda biyu ne popular, guda ɗayan kaman ba popular ba ne. So amma akwai Telegram, akwai WhatsApp, sannan akwai kuma vk.com. So abinda za mu je mu za mu yi aiki ne akan na shi wannan WhatsApp ɗin, sai mu danna kan WhatsApp. Sai yanzu da nan sai ka rubuta number, ko in ce ka rubuta number da kake da shi wanda kake so za ka yi ka nuna ka yi aiki da shi, wanda za ka duba ka kalla. So yanzu abin da za ka yi a nan sai ka duba ka shiga cikin WhatsApp ko ka ɗauko number ka watakila kamar haka kamantawa. So yanzu ina saka number ta, so yanzu sai in danna kan OK. So yanzu zai yi searching, zai yi searching, zai yi searching. The number is not found, check your spelling or writing. So yanzu a nan ya ki bai ɗauko ba. So abin da za ka yi sai ka sa number da plus kamar haka. So yanzu idan ka ganawa, so yanzu sai in sa 234. So sai mu danna kan OK. So yanzu ina tabbaci zai zo. So yanzu wannan zaka sa enter a new profile, yanzu zaka sa profile na kake so, maybe zan sa suna kawai Abba kamar haka. So yanzu gashi Yanwa yana gaya min wane yana offline ko wani abu makamancin haka. Yanzu gashi duk ka kalla duk time da ya hau online zai gaya min fa wane ya zo kan online, gashi kamar haka. Duk time da ya zo kan offline, yanzu gashi yana nuna min WhatsApp ne, sannan kuma gashi nan yana 5 minutes ago. Yanzu idan ka duba, so da rana gashi nan da daddare kenan, so da rana kuma ga awa nawa nake a chatting da sauransu, duka gashi zai nuna maka akan wannan application. So abinda za ka yi kawai ka saka number mutum, ka saka sunan shi, so application in zai ringa baka gashi nan da date da rana da komai da komai duk gashi nan kana gani. Ka saka number mutum wanda kake so a ringa ɗauko maka bayanai a kan shi, ƙarfe nawa ya hau da kuma ƙarfe nawa yake sauka online da sauransu. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan wannan bidiyo za ta kasance wa muku amfani. Sannan kamar yadda na muku gargaɗi a fari, da Allah ya yi aiki da application ɗin yadda ya kamata, sabili da an kirkiro application ɗin ne da wata manufa, ba wai ka je ka ringa shiga haƙƙin mutane wayansu abubuwan da ba su dace kana dubawa ba. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.